Kansila mai wakiltar mazaɓar Sabon Garin Alareni kuma shugaban kansiloli na jihar Katsina, Honorable Abdullahi Eka, ya karɓi 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a mazaɓarsa a ranar Litinin 1 ga watan 9 shekarar 2025. Shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar Rimi, Honorable Abdullahi Eka, ya amshi 'ya'yan jam'iyyun adawa da suka dawo jam'iyyar APC a mazaɓar Sabon Garin Alareni da ke ƙaramar hukumar Rimi. A jawabin da kansilan ya gabatar yayin da yake amsar 'ya'yan jam'iyyar adawar ta PDP zuwa jam'iyyar APC, ya ce:
Annabi na wannan mazaɓa ta Sabon Garin Alareni mai albarka, ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Da farko dai, tsakani da Allah, ina cikin farin ciki matuƙa kasantuwar wa'annan bayan Allah namu wanda muke tare da su suka aminta, suka yadda da cewa wannan jagoranci da ake musu, sun yadda cewa 100% za su baro jam'iyyarsu ta PDP su dawo wannan jam'iyya ta mu ta APC mai albarka, sakamakon kyakkyawan jagoranci da suka ga mai girma gwamnatin Umar ɗaya na gudanarwa, sakamakon kyakkyawan jagorancin da suka ga ina yi musu. Tsakani da Allah, ba abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode, mun gode.
Kamar yadda suka baro APC kwansu da kwalkwata, suka baro PDP kwansu da kwalkwata su suka dawo cikin jam'iyyar APC.
Dalilin ka.
To ina mai ba su tabbacin cewa in Allah ya so ya yarda, bakin gwargwadon adalci da ya kamata a yi na a tafi tare da su 100%, 1000%, in Allah ya so ya za ya tare da su. Da mutumin da ya shekara 100 cikin wannan jam'iyyar da wanda ya shigo yanzu, an dawo uwa ɗaya uba ɗaya. Babu wani wanda zai maka kuri ko ya ce shi wani ne a cikin wannan jam'iyya. Kai da ka dawo yau, da kai da shi ba bambanci. Abinda muke so muhimmi, wane ne yake zaman lahiya da jama'a shi? Wa zai iya kawo mama al'umma da dama? Wane ne inda yake wani rigarka, wani abu da za ka gwada, idan dai ba ka kawo mai girma gwamna al'umma ba, idan ba ka zauna da al'umma lahiya ba, mu ba al'umma da kai. Wanda ya dawo yau, dama ko kahin ya dawo shi dan mazaɓar Sabon Garin Alareni ne, saboda haka yana da haƙƙi dama a babi na shugabanci, wajibi ne a mai adalci. To balle ma ya dawo, ya zai bi wannan tafiya. Ina ba ku tabbacin cewa da izinin Allah, a madadin ni kaina da kawo su ɗin ta Rimi baki ɗaya, da mai girma Ciyama wani Muhammadu Ali, da shi mai girma gwamna, da jagoranmu, ubanmu, Tinubu, oganmu, Honorable Abdullahi Aliyu Turaji, PPS na gwamna, muna godiya kuma muna mai baku tabbacin cewa in Allah ya so ya da za mu mana.
Allah saka muku da alkhairi.
Da matasa suka yi, gaskiya na ji daɗin wannan kiran da suka yi na cewa ya dace duk abin da za a dama da su. Wannan magana ce mai daɗi, mai kyau, kuma da izinin Allah ina mai ba su garantin cewa duk abin da za a yi, in Allah da za a yi tare da su.
Muna godiya.
Magana da ya yi cewa a kawo kwamfuta ta yin katin zaɓe, ina mai baku tabbaci da izinin Allah za a kawo ta nan cikin mazaɓai, kuma nan za a yi shi.
Muna godiya. Muna godiya.
Mai girma gwamna ya hidda kuɗi maƙudai don ganin cewa an kai wa'annan alamun masu yin katin zaɓe, an kawo su a mazaɓu don saboda a ba kowa dama ya yi wannan katin zaɓe. Kuma ina so in ƙara tabbatar muku da cewa shi wannan katin zaɓe, yanayin wa'anda suka yi rijista, yanayin abin da za a yi na ita wannan jihar, yanayin allocation da za a yi. Saboda haka yana da kyau a yi abin da za a yi, a yi abin da za a yi, a ga cewa an tabbatar da kowa ya yi bakin gwargwado.
Za mu fito mazan mu da matan.
Ya ba da wannan umarnin, ya ba da duk support ɗin da ya kama da logistic na yin shi.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban jam'iyyar adawar na mazaɓar Sabon Garin Alareni, Alhaji Dahiru Rodi, ya ce:
A madadin da muka zo muka tara jama'an nan, ni tsawata na dattijo, gaskiyar lamari na siyasa da na ce mashi na haƙura, na kuma gode. Wanda duk ya sani tun dan kamar har damari ya san siyasa ta kai ne, na saka gidan kowa tun muna haɗa caranci Rimi, na kuma saka gidan kowa. Kaga kamata yayi a ce na yi ritaya, na kuma yi haƙuri, kuma na gode. Amma abin da ya jaza yanzu na dawo haka, Yaron nan ya kira ni, bawan Allah nan, mun zanna da shi kuma ya mani magana ta fahimta, kuma na gamsu. A mazaɓan nan dai kaf Rimi Local Government muke mazatar mazaɓa. Ba abun da ya haɗa mu ba kuma na ƙasa ba ka kamo shi ya sama. Sai dai ka ida dar kusa da shi ka ga mene ne in ya samu bakin cikin ina zai kwana. In ka ga mutum da riga, maimakon kai mai addu'a Allah ya ƙara mishi wata, sai kai addu'a Allah ya sa in ta mutu ina zai samu wata. Shi kawai ya kashe wannan mazaɓa. Allah ya sani, da an kira ka aka ce ga jagoranci, ina za ka je, ina za a raba kaza, ina za a baka kasanka, ina za ka sa aljihu. Shi ya kashe mu jama'a. Kai da ka zo ka faɗi haka, abin da ake cewa kai ba a yi da kai gobe a ko ba da kai, saboda dan kakka zo ka ba da labarin nan. Yaran mu yanzu suna da ilimi, muna da su wanda suka yi boko, mu ga mu nan burjin da su, amma ba ci baya, ba ci gaba sai ci baya. Maimakon na ƙasa ya kama na sama ya ja shi. To mu mazaɓa ba mu da kashe mai naira miliyan 1, inda ko ba mu da mai miliyan 1, ba mai kashe ta so ake in miliyan 1 shi ta zama miliyan 3, to ba mu da ci gaba. Amma jama'a, yanzu kuke lokaci matasa, ku hangi Allah, ku hangi gabanmu yawa.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, kansila mai wakiltar mazaɓar Iyatawa, Honorable Muhammad Ahmad.
Madadin mu 'yan uwanmu council, a zan yi godiya ta musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na wannan mazaɓa mai albarka ta Sabon Gari Allare Ward, da kuma woman leader ta jam'iyyar PDP, da youth leader na jam'iyyar PDP, wanda suka dawo sakamakon kyakkyawan shugabanci na abokina, ɗan uwana, kuma council leader na state. Wannan ba ƙaramar rana ba ce mai albarka gare mu, wadda kuma dole tarihin rayuwar ba zai manta da wannan rana ba.
Haka yake.
A ɗan ba da wani ɗan gajeren tarihi kaɗan. Ina mai tabbatar muku, bayan an zaɓe mu, kayan a rantsar da mu, cikin wannan kwanukan mu kaɗai muka san azabar da muka ansa don kan mu zaɓe shi matsayin leader na council. Duk daga cikin mu ba wanda ba abu dare ba aka kira shi kada mu zaɓe shi, saboda zai ci amana mu, zai saida mu, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Mu kuma mun san yadda muka rayu da shi, mun san karatun da ake ba don wannan magana ba ne, akwai dalili. Ita Sabon Gari Allarenin ko kuma Rimi ta Kudin ce ba a buƙatar wani matashi ya taso ya rayu. Ina so in tabbatar muku cewa wallahi dukkan mu sai da muka kusan saba da wasu manyan. To muna godiya ta musamman ga Allah subhanahu wataala da ya gwada ma duniyar karamar hukumar Rimi tsayawar da muka yi wurin zaɓen Honorable Abdullahi Haruna Eka a matsayin council leader na Rimi Local Government. Ba mu yi zaɓen tumun dare ba, ko mun zaɓi wanda duk jihar Katsina yanzu ta yarda cewa jajirtaccen council leader a ƙaramar hukumar Rimi yake. Ina mai tabbatar muku, ba wai maganar Sabon Gari Allare ba, ba maganar Rimi ta Kudu ba, ba maganar Rimi ba. Yanzu haƙƙin Katsina State na kansuloli 361 shi ke bi diddigi yana nemo shi.
Sauran waɗanda suka sauya shekarar sun yaba da shugabannin jam'iyyar, tun daga gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, kuma shugaban kansilolin Honorable Abdullahi Eka, akan irin ƙoƙarin kawo ayyukan ci gaba a mazaɓar da ƙaramar hukumar, domin salon mulkin su ne ya ba su ƙwarin gwiwar barin jam'iyyar PDP zuwa APC.
Ba komi ba ne ba, mu ne ga siyasan mu muka zo muka lalata siyasan mu. Wa'ansu mutane ne 'yan tsirari su suka zo suka lalata mu siyasa. Ba don komai ba, su a jihunsu suke ma siyasa, a ba su a jihunsu. Yawwa. To abin da ya kamata mutane a zo a yi siyasa ta neman 'yanci. Yawwa, siyasar neman 'yanci ita ce siyasa. Mutane ne su je su nemo, a ba su kuɗi su sa a jihunsu, su kansu suke kallo daga su da 'ya'yansu. Yawwa. Don haka jama'a, mu zo mu nema ma kanmu 'yanci da kanmu. Sai mun tashi tsaye sannan za mu ga amfani kanmu.
Mun yi godiya ga Allah da Allah ya kawo mu wannan rana. Muna cikin wannan jam'iyya ta PDP, kowane mutum ya sani. Amma ina gida Alhaji Ashir ya kira ni ya ce ban in zo a yi wannan tafiya, kuma na amince da wannan tafiya, kuma na ga tafiyar mai kyau ce. To mun gode, Allah saka da alheri. Dan hakika matasanmu Cikin suna cike fa tsakani ga Allah. Don muna nan matasanmu sun rirrihe bam sosai da nakiyoyi muna ta rirrifewa, amma yanzu za mu je mu sa su tattone su, saboda mun ga tahiyar nan tana da kyau. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah sa tahiyar nan ta kyau, Allah sa albarka. Wannan honorable Allah ya ja jagora, Allah sa abu ya sama.
Insha Allahu mata sai sun yi kamar za su ɓara garin nan. In dai muna raye, duk abin da aka ce za mu bi. Sannan kuma ina ƙara kira ga mata mu dage. Idan akwatin zaɓe, ƙungiyar mu ta mata kai, idan akwatin zaɓe ya zo kowane lokaci ne, mata mu dage kada mu sake shi. Mun samu uba. Da siyasa ana mana wargi da ita, amma yanzu an jawo mu gaba ɗaya. Da sai dai mu gani da idon mu, yanzu mun ka kukan mu kuma ya anshi kukan mu mata, ya ce muna gaba lambar farko insha Allahu. Mata mu dage, saboda kuma za mu shiga lungu da saƙo, gida-gida za mu ci gaba da mobilizing, muna jawo mata domin mu ba Abdullahi Haruna Eka goyon baya.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.